بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنن الترمذي، أنا cikin kitabun nikahi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi babi na 42 a kitabun nikah, wanda shine babi na kusa da na ƙarshe a wannan kitab ɗin insha Allah. Babu ma ja'a fi zawjaini al-mushrikaini yuslimu ahaduhuma. Babi zai yi magana cikin me yake motsi? Babi da zai magana cikin hukuncin mutane wanda mushrikai guda biyu ko kafirai guda biyu, sai ɗayansu ya musulunta, mata da miji. Miji ya musulunta ya bar mata, ko mata ta musulunta ta bar miji. Idan miji ya musulunta ya bar mata, wannan bai da ishkal da yawa. Saboda mene? Saboda idan ahlul kitab ce, yana son ta haka zai iya auren su, zai iya ɗorewa, saboda musulunci ya yadda musulmi ya iya zama da ahlul kitab. Duk da wasu kaɗan cikin malamai sun tafi akan ko ahlul kitab ɗin ce, idan ya musulunta sai bata bi shi ba, to aure ya raba su, sai dai daga baya kuma in yana so ya aure ta saboda wasu dalilansu. To amma dai abin da jamhur suka tafi shine idan miji ya musulunta sai mata bata musulunta ba, matukan tana da addini sai ta ɗora akan addinin ta, shikenan. To inda yake da maganganu wanda kuma shine babin zai tarkizi zuwa kansa, shine mace ta musulunta mijinta bai musulunta ba. حدثنا أحمد بن منيع وهناد قال حدثنا أبو معاوية عن الحجاج، حجاج بن أرطاة كينا، عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رد ابنته زينب على أبي العاص بن ربيع بمهر جديد ونكاح جديد. Hadisi da isnadin shi a zuwa ga Sayyidina Amr bin al-As, Abdullah bin Amr bin al-As, shine wato riwayan Amr bin Shu'aib daga mahaifinsa Shu'aib, daga kakansa shine daga zuwa Abdullahi, Abdullahi daga Amr bin al-As, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya maida ‘yarsa Zainab alaiha salam ga Ibn al-As ibn Rabi bi mahrin jadidin, da sadaki sabo, wa nikahin jadidin, da sabon aure. Wato tsohon mijinta da bai musulunta ba, ita ta riga ta yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi mijinta bai biyo ta ba, ya taho tare da ita ya musulunta sai bayan shekara 3 ko bayan shekara 2 da watanni. To an saba, hadisai sun zo da dama da wannan hadisin da waɗansu cewa da ya zo daga baya lalle ba saɓani cikin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida masa ita daga baya bayan ya zo. To amma tsarin yadda aka maida masa itan, an sake sabon ɗaurin aure da sabon sadaki, ko kuwa a'a da ya zo kawai ya musulunta shikenan sai aka ce matar shi ta koma? To nan ne inda hadisai suka saba, wanda kuma shine karatun da za a karanta, wanda kuma ƙarƙashin shi ne za a fidda hukunce-hukuncen da ake magana a kansu. Bi maharin jadidin wa nikahin jadid, da sabon sadaki da sabon ɗaura aure. Qala Abu Isa hadha hadisun fi isnadihi maqal wa fil hadith al-akhar aidan maqal. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin da aka karanta na Amr bin Shu'aib hadisi ne wanda yake akwai maganganu akan shi, wato akwai maganganu a isnadinsa. Dalilin maganganun kuwa shine Hajjaj ibn Artata, wanda mun san mashhurin malamin hadisi ne, amma malaman hadisi suna da magana akan shi saboda suna cewa huwa mudallis, cewa yana da tadlisi. Lalle malami ne wanda yake wajen malaman hadisi sananne ne, mashhuri ne, kuma da yawa sun yi riwaya ta hanyar shi. To amma da yawan malaman hadisi kuma sun yi magana cikin tadlisin sa, ko da ba in an ce tadlisi ba dole ya zama tadlisi na ganganci ba. Maqal wa fil hadith al-akhar aidan maqal, ya ce kuma shi ma ɗaya hadisi za a karanta akwai maganganu a kansa. Yana nufin hadisi na ƙasa da za a karanta na gaba da wannan, duk da shi kuma ya fi shi inganci. Wal amalu ala hadha al hadisi inda ahli al ilm أن المرأة إذا أسلمت قبل زوجها ثم أسلم زوجها وهي في العدة أن زوجها أحق بها ما كانت في العدة، وهو قول مالك بن أنس والأوزاعي والشافعي وأحمد وإسحاق. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin ma'abota ilimi suna aiki da shi, kuma za a iya cewa alaihi al'amal, da shi ake aiki saboda shi ya fi dacewa da usul. Idza aslamat anna al-mar'ata idza aslamat qabla zawjiha, cewa idan mace ta musulunta kafin mijinta, summa aslama zawjuha wa hiya fil idda, sannan sai daga baya sai mijinta ya musulunta, ita kuma tana cikin idda, ma'ana da ta musulunta kaga ai shikenan immediately za ta shiga idda, ko za ta shiga idda, iddar raba wannan auren da musulunci ya raba a na lahunna hillul lahum wa lahum yahilluna lahum wa antuhum ma anfaqu. To za ta shiga idda. To idan tana cikin idda bata riga ta kammala wannan iddan na ta musulunta auren su ya rabu ba, mijinta ya musulunta, shikenan immediately matarsa ce. Idan ta gama idda shikenan sun rabu, ko da zai dawo, zai dawo da sabon ɗaurin aure ne, wanda kuma wannan shine ma huwa alaihi al'amal kamar yadda na faɗa. Anna zawjaha ahaqqu biha ma kanat fil idda, mijinta shine mafi cancanta da ita matuƙar tana cikin idda bata kammala wannan iddan ba. Yace shine kaulin Imamu Malik, shine kaulin Imam Auza'i da Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Ishaq. Kaga jumhur kenan, tun daga Shafi'i ga Ahmad ga Malik duka sun shigo. حدثنا هناد حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق قال حدثني داود بن الحسين عن عكرمة عن ابن عباس قال رد النبي صلى الله عليه وآله وسلم ابنته زينب على أبي العاص بن ربيع بعد 6 سنين بالنكاح الأول ولم يحدث نكاحا. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Ikrama zuwa ga Sayyidina Abdullah bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya maida diyarsa Sayyida Zainab alaiha salam ga Abil As bin Rabi'in bayan shekara 6 bin nikahil awwal, amma da auren farko, ma'ana auren su na farko, auren su na asali, walam yuhaddith nikahan, ba a sabon aure ba. To wannan shine hadisin Abdullah bin Abbas wanda laisa alaihi al'amal, kamar yadda malaman hadisi suka faɗi. Sai dai kuma shi ya fi hadisin Amr bin Shu'aib inganci. Kaga hadisai ne guda biyu sun saba. Hadisin da makaranta na farko ya ce an sake ɗaurin aure, an sake sabon sadaki. Hadisin Abdullah bin Abbas ya ce ba a sake ɗaurin aure ba kuma shekara 6. Duk da shekara 6 aka ce shekara 6, ana nufin shekara 6 bayan hijiranta da kafin saukar ayar lahunna hillu lahum wa lahum yahilluna lahum. Idan kuma bayan saukar ayan ne, ma'ana bayan hijirarsa, wato bayan ayar ta sauka da kafin sake ɗaura musu aure, to shine shekara 3 ko shekara 2 da watanni kamar yadda na faɗa farko. Tunda dama ai wannan ayar ce ta raba auren cewa ba mace musulma ba ta zauna ƙarƙashin miji wanda ba musulmi ba. To kaga wannan hadisin Abdullah bin Abbasin ya saba da hadisin Amr bin Shu'aib. Sai dai hadisin Amr bin Shu'aib shine mafi rauni daga hadisin Abdullah bin Abbasin, amma kuma duk da haka shine ma huwa alaihi al'amal, da shi ake aiki. Hadisin Abdullah bin Abbasin ɗin nan daga Ikrama ya fi shi inganci, amma kuma laisa alaihi al'amal, ba da shi ake aiki ba. Duk da wasu malamai suna kallon akwai ɗariƙul jam, wato akwai hanyar haɗa su, hanyar da zaka iya haɗa hadisan duka, domin a ƙa'ida idan ga hadisai guda biyu sai suka yi kamar sun ci karo da juna, kuma dukkan su hadisai ne wanda magabata sun rawaice su, kuma za a ba wani wanda yake rauninsa mai ƙarfi ne da ba za a aiki da shi ba, to sai su ko kuma ma ya zama dukkan su watakila ingantattu ne. To anan abin da ya rage shine wace hanya za a bi ta a haɗa hadisan duka biyu a aiki da su. To wasu malamai suka tafi akan za a iya haɗa hadisan, suka ce a duk da ɗaya hadisi ne sarihi, shi wanda bai kai ingancin ba shine hadisin Amr bin Shu'aib na farko, shi kuma hadisin Abdullah bin Mas'udin ya fi shi inganci, sai dai muhtamal ne. Ko ma'ana hadisi ne mai sai dai a ce za a kaddara kaza, a kaddara kaza, a kaddara kaza, watakila kaza, watakila kaza. Sheikhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ƙarƙashin wannan Babin ya yi dogayen maganganu ta yadda wanda suke kallon za a iya haɗa hadisan guda biyu a aiki da su, da waɗanda suke kallon hadisin Amr bin Shu'aib shi za a ɗauka, ma'ana kawai ƙaulan wahidan idan mace ta musulunta mijinta bai musulunta ba sai daga baya, ma'ana ba su musulunta tare ba, in sun musulunta tare ijma'an shikenan auren su na nan, domin musulunci ya yarda da auratayyan da aka ɗaura a ƙarƙashin wani addini kafin musulunci. Musulunci bai ɓata auren da aka ɗaura a baya, wanda suka ɗaura auren su a wani addini musulunci ya yarda za a iya ɗorar da addini ɗin har yanzu, za a iya ɗorar da auren. To in sun musulunta tare babu saɓani ijma'an shikenan auren su yana nan. Kiristoci ne guda biyu ko Yahudawa ne guda biyu misali, mata da miji sai suka zo suka musulunta, shikenan za su shiga musulunci da dukkan ƙa'idojin shiga musulunci, auren su kuma yana nan zai ci gaba da ɗorewa, kuma ƴaƴansu na baya na kafin musulunci ƴaƴa ne. Mafhum? Inda mas'ala take shine mata ta musulunta ta bar miji. To inda ga baya kafin kammala iddanta shi ma sai ya zo ya musulunta, to auren su yana nan. Shine hadisin da ake aiki da shi na Amr bin Shu'aib kamar yadda na faɗa. Idan har ta gama idda bai zo ya musulunta ba, to shikenan auren su ya lalace. Sai kaɗan cikin malamai wanda suke kallon cewa ba za a haɗa hadisan Amr bin Shu'aib da na Abdullah bin Abbas aiki da su ba, za a yi aiki da hadisin Abdullah bin Abbas ne saboda ingancinsa. Duk da shi ma ingancin nasa shi ma Tirmidhi ya faɗa tun kafin a karanta hadisin cewa shi ma wa fihi maqal, akwai maganganu a cikin sa ko to, amma dai ko ba komai ya ɗara hadisin farko inganci. Saboda haka dai amma hadisin farko shine ma huwa alaihi al-amal, wannan laysa alaihi al-amal na Abdullah bin Abbas, tunda kuma duka dai qadiyya ɗaya ce, mas'ala ɗaya ce ake magana, babu saɓani cikin mas'alan Zainab ne da mijinta Abil As. To wasu kuma sai suke ganin a bin nikahil awwal wa lam yuhaddith nikahan, suka ce ma'anan shi tunda dama na ce hadisi ne muhtamal, suke kallon cewa kawai abin da aka yi, abin da yake nufi bin nikahil awwal shine tsarin auren farko ta hanyar sadaki da hiba da ya bata, manzon ya maida musu aure da irin sadakin baya wanda ya bayar ba ƙari, da kyaututtukan da ya mata na lokacin auren su ma ba ƙari. Suka ce amma ba ana nufin ba a sake sabon ɗaurin aure ko ba a sake sabunta sadaki ba. Shine ɗaya daga cikin ihtimalat ɗin da ke ƙarƙashin hadisin kenan. Qala Abu Isa hadha hadisun laysa bi isnadihi ba'as, walakin la na'rifu wajha hadha alhadith wa la'allahu qad ja'a hadha min qibali Dawud ibn Husayn min qibali hifzihi. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin laysa bi isnadihi ba'sun, isnadin sa bai da isnadi ne wanda dai wanda yake isnadi ne gashi nan dai babu laifi za a ce, sai dai ya ce ba mu san wata fiska ta wannan hadisin, ya ce watakila ya zo ta hanyar Dawud ibn Husaini ta hanyar wato ta hanyar haddasa, wato ta hanyar da za a iya kallon hadisin kamar yadda ya ce shi ma wa fihi maqal, shine ta hanyar shi Dawud ibn Husaini ta hanyar maganan hadda da wasu ke kallon cewa ba mai hadda bane ko haddan shi ba mai ƙarfi bace, zakiransa ba mai ƙarfi bace ƙwarai, yana da raunin hadda, wanda kuma mun sani raunin hadda a wajen malaman hadisi shi ma illa ne daga cikin illolin da ke sa hadisi ya samu rauni. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسرائيل عن سماك بن حرب عن عكرمة عن ابن عباس أن رجلا جاء مسلما على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثم جاءت امرأته مسلمة فقال يا رسول الله إنها كانت أسلمت معي ردها علي فردها عليه صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisin shi ma da isnadin sa zuwa ga Abdullah bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, cewa wani mutum ya zo yana musulmi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai matarsa ta zo ita ma tana musulma, ma'ana sun ya zo ya musulunta, matarsa ta zo ita ma ta musulunta. Sai mijinta sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ta musulunta tare da ni, saboda haka a maida mana auren mu kawai ya ci gaba da dorewa ba tare da tunda lokaci guda ne ko kuma ya zama tsakanin duka bai da tsaho ƙwarai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya maida musu auren su, sai suka ci gaba da dorewa a auren su. Daga cikin ihtimalat din da ke ƙarƙashin hadisin Abdullah bin Abbas, daga ciki wasu suna kallon cewa watakila Zainab alaihi salam cewa ta zauna har tsawon shekara 2 da wani abu ko shekara 3, 2 da wani abu zuwa shekara 3, kuma an maida auren su tare. Wasu suna kallon iddanta ne ya tsawo ya kai wannan lokacin, suka ce domin zai yiwu, duk da abu ne wanda ya saba wa al'ada, amma kuma akan samu ɗaiɗaikun mata da wani dalili ya sa abin nan ya sa mace iddanta ya ɗauka lokaci.
Tunda ba idda ba ne da kwanaki, idda ne da tsarki ko da jini ko. Hadha hadisun sahihun sami'tu hadha hadisun sahihun سمعت عبد بن حميد يقول سمعت يزيد بن هارون يذكر عن محمد بن إسحاق هذا الحديث. إمام الترمذي ya ce wannan hadisi ne ingantacce, kuma na ji daga Humayd yana cewa ya ji daga Yazid bin Harun yana ambatawa daga Muhammad bin Ishaq wannan hadisin, wato dai wani isnadi daban wanda kuma yana karfafan wannan isnadin da muka karanta a matsayin ya inganta shi kenan. Wa hadisul Hajjaj an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam radda ibnatahu Zainab ala Abil As bi maharin jadidin wa nikahin jadidin. Qala Yazid ibn Harun hadith ibn Abbas ajwada isnadan wal amalu ala hadith Amr ibn Shu'aib. Imam Tirmidhi ya ce hadisin Hajjaj daga Amr ibn Shu'aib daga mahaifinsa daga kakansa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da Sayyida Zainab alaiha salam zuwa ga Abil As da sabon sadaki da sabon daurin aure, wato an sabunta daurin aure da sadaki. Yace Yazid ibn Harun ya ce to wannan hadisin na Amr ibn Shu'aib, hadisin Abdullah ibn Abbas ajwa da isnadan, shi yafi shi kyan isnad, wato min haisul isnadi shi yafi kyau, min haisul matan in za a yi tawazun ɗinsu to ba za a ce wannan ne fi wannan ne fi, amma min haisul isnad hadisin Abdullah bin Abbas ya fi inganci, sai dai kuma laisa alaihi al'amr. Ita ma wato shi ma wannan wani abu ne muhimmi da abin da ya kamata a riƙa lura da shi. Hadisai guda biyu, ɗaya ya fi ɗaya inganci, amma magabata sai su yi aiki da me wanda bai kai ingancin ɗayan ba. Kai akan ma zai ma iya zama ya zama ga hadisi yana da inganci, ga shi kuma wannan hadisi ne mai rauni, amma magabata su yi ijma'i akan ɗaukan shi hadisin da yake mai raunin saboda wasu dalilai, sai su bar hadisin ingantaccen. Ko kamar yadda Imamu Tirmidhi ya yi isharan wannan a farkon muƙaddimar littafinsa, ko ya ce littafinsa hadisan da suke ciki duka hadisai ne wanda magabata suna aiki da su, banda hadisai guda biyu. Hadisan nan guda biyu kuma dukkan su ingantattu ne, amma duka malamai ijma'an ba su aiki da su. Ko ya faɗa a muƙaddimansa shine hadisin Abdullah bin Abbasin da hadisin Abu Huraira, wato hadisin in mutum ya sha giya a kashe shi, wato in mutum ya sha giya a mai bulala, in ya ƙara a mai bulala, in ya ƙara a kashe shi, ko in ya yi sau uku sau huɗu a kashe shi. Ya ce wannan hadisi ne ingantacce, amma duka ba aiki da shi, kuma ya kawo shi. Ko da hadisin haɗa sallah ba ruwa ba duhu ba tafiya ba wani dalili, kawai a haɗa sallah, ya ce lalle shi ma hadisi ne ingantacce kuma ya faru zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duka magabata ba su aiki da shi. Wannan shine ka'ida ta ilimi, ko ba irin yanzu kawai wani sai ya zo wani ma kiyasi yake da sanyi, wanda duka magabata ba wanda ya kiyasi da sanyi, sai ya ce shikenan ai yau sanyi ake, saboda aka bari mu haɗa sallar magriba da sallar isha. Ba inda ya samu waje, bai da magabaci a wannan. Ko in dai har zai zama da nassi, magabata su kalla kuma nassin na a matsayin ingantaccen nassi, amma su bar shi saboda dalilai masu ƙarfi na cewa ba a aiki da wannan, har cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda daga wurin su aka rawaita kuma da isnadi mai kyau. To kaga maganan kuma a dawo a ce za a kiyasta, za a yi kiyasin wani abu akan wani abu, to bata mata so ba. Saboda haka dai magabata suna da ta hanyar da suke kallon nusus, ta yadda za a yi aiki da su, da yadda za a bar waɗannan nusus ɗin, da yadda zai zama za a yi tarjihin wannan akan wannan. Ya ce hadisin Abdullah bin Abbas shine mafi kyan isnadi, sai dai aiki yana kan hadisin Amr bin Shu'aib. Duka dai wannan na riga na faɗa a baya. Babu ma ja'a fi rajuli yatazawwaju al-mar'ata fayamutu anha qabla an yafrida alaiha. Babu zai yi magana cikin mutumin da ya auri mace sai ba su tare ba, kuma bai riga ya bata sadaki ba, wataƙila ma ba a ayyana sadakin ba, wataƙila an faɗi sadakin amma ba a riga an hannanta ba, ko kuma nikahu tafwid ne, ma'ana an ɗaura auren ba a faɗi sadaki ba, ba a tare ba, sai ya rasu. To kaga akwai abubuwa guda uku wanda kowanne sai an faɗi menene matsayin shiga wannan matar, me matsayin sadakin su, menene matsayin iddanta gare shi, tunda dai ai matarsa ce ko an riga an ɗaura aure, menene kuma matsayin gadonta gare shi. To shine maganganu, shine abin da shi kuma wannan babin zai tattauna karkashi. Mutum ya auri mace sai ya rasu kafin su tare, kuma ba a riga an bata sadaki ba.
حدثنا محمود بن غيلان حدثنا زيد بن حباب حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن ابن مسعود أنه سئل عن رجل تزوج امرأة ولم يفرض صداقا ولم يدخل بها حتى مات. قال ابن مسعود: لها مثل صداق نسائها، لا وكس ولا شطط، وعليه الإدة ولها الميراث. فقام معقل بن سنان الأشجعي فقال: قضى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بروع بنت واشق امرأة منا مثل الذي قضيت. ففرح ابن مسعود. Hadisi zuwa ga Abdullah bin Mas'udin cewa an yi tambaya a bisa mutumin da ko an tambaya Abdullah bin Mas'udin, wato a Kufa kenan ko, an tambaya Abdullah bin Mas'udin cikin hukuncin mutumin da ya auri mace, bai riga ya bata sadaki ba, ko bai faɗi sadakinta ba, bai fardanta masa sadaki ba, a yanka mata sadaki ba, walam yadkhul biha, kuma bai yi dukhuli bata tare ba, kuma ba su keɓe shi da ita ba, domin ko ba a tare ba, inda ya ɗauke ta zuwa wani wuri misali, ko kuma sun keɓe bayan ɗaurin aure sun yi wata hira su biyu a junansu, to shi ma wannan za a iya sanya shi a cikin hukuncin tarewa ko wani abu makamanci, don watakila wani abu ya gitta tsakaninsu, ko da ba dukhul ba, ma'ana ko da ba saduwa da sunan saduwa ba, watakila ta matta biha ko ta wata fiskan, la'alla tunda ai matarsa ce, la'alla yayi wasanni da ita, ya taɓi jikinta ko wani abu makamanci. Wala mai dukhul biha hatta mata, har ya rasu. Sai Abdullah bin Mas'ud da aka masa tambaya sai ya ba da fatwa da cewa laha mislu sadaqi nisa'iha, to wannan matar da aka rasu aka bata bayan ɗaurin aure tana da misalin sadakin irinta, sadakin irinta ko sadakin da ake ba sadakin tamka ko sadakin irin danginta, ma'ana ire-irenta a danginsu nawa ake badawa sadaki wanda shine average na sadaki, to za a bata wannan sadakin. La waksa wala shatat, ba ragi ba ƙari, ma'ana ba za a rage daga sadakin ba saboda dalilin cewa bata tare ba, ko kuma ba a riga an ayyana sadakin mijin ya rasu, sannan kuma ba ƙari a sadakin a ce a'a to ai shikenan tunda yanzu ya rasu sadakinta ya haura ko wani abu makamanci, ba daɗi ba ragi, za a bata sadakin tamka kawai, sadakin ire-irenta. Wa alaihal iddatu, sannan za ta yi idda, wa lahal mirathu, sannan kuma za ta yi gado. Kaga duka abubuwa Abdullahi bin Abbas, duka abu uku da na faɗa Abdullahi bin Abbas ya tabbatar mata, wanda kuma in har za ta yi idda to ai za a bata gado. Dama inda ake da saɓanin shine akan sadaki, wasu za su ce tana da sadaki, wasu za su ce bata da sadaki, tunda ba a riga an tare da ita ba, ko ba a ayyana sadakin ba. Saboda haka yanzu tunda matarsa ce, ta bai idda a matsayinta na matarsa, sannan kuma za a raba gado, za ta shiga cikin matansa, za a bata gado. Faqama Ma'aqil bin Sinan al-Ashja'i, sai ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi wannan fatawa a gaban sa sai ya tashi, sai ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci daidai da yadda kai, ko kuma kayi hukunci daidai da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi. Shine qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Birwa binti Washiq imra'atin minna mithlu alladhi qadaita, irin hukuncin nan da kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin irin shi ga wata mata a cikin mu, a ita ce Birwa binti Washiq. Sai Abdullah bin Mas'udin sai ya ji daɗi da wannan dacewa da yayi da ijtihadinsa ko kuma da fatawarsa da ya amsa, domin zai yi Abdullah bin Abbasin wannan hukuncin da aka faɗa shi ba baya wurin, ko shi ma ihtimal ne, zai yi baya wurin, to amma sai ya ijtihadi, to kuma ka san ijtihadi ɗayan biyu ne, ko imma ya zama ya dace fi ijtihadihi wa imma akhta fi ijtihadihi, ko dai ya zama ya dace a ijtihadin ko ya kuskure. Duk wanda ya dai yana da lada, sai dai in ya dace ya dace, in ya kuskure kuma kuskure ne. Mafhum? Saboda haka sai ɗaya daga cikin sahabbai Ma'aqil ibn Sinan sai tashi ya ce to ai irin wannan hukunci da kai haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta. Sai Abdullah bin Mas'ud sai ya ji daɗi da wannan hukuncin cewa lalle ijtihadin sa yayi daidai. قال وفي الباب عن الجراح حدثنا الحسن بن علي الخلال حدثنا يزيد بن هارون وعبد الرزاق كلاهما عن سفيان عن منصور. Wannan hadisi an rawaito daga waɗannan da aka ambata a makamancin wannan, cewa idan mace ta aure miji ba su tare ba, ba a fardanta sadaki ba, ya rasu, to za a bata sadakin tamkarta, sannan kuma za a bata gadon shi, sannan kuma za ta yi masa idda. Qala Abu Isa: hadisi ibn Mas'udin hadisun hasanun sahihun.
Wa qad ruwiya anhu min ghairi wajhin. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi na Abdullah bin Mas'ud hadisi ne hasani sahihi, an rawaito shi a ta fiskoki da dama. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ghairihim. Yace kuma ma'abota ilimi suna aiki da wannan hadisin cikin sahabban manzo sallallahu da wasunsu. Kuma wabihi yaqulu Thawri wa Ahmad wa Ishaq, har ma wa Abu Hanifa. Yace Sufyan Thauri da Imamu Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya ko ibn Rahawaihi da Abu Hanifa Nu'man, duka wannan shine kaulin su, ma'ana wannan shine fatwansu, cewa idan mace aka aure ta ba a tare da ita ba, ba a fardan sadaki ba, mijinta ya rasu, shikenan automatically ta ci sadakin tamka, za ta ci gado, sannan kuma za ta yi idda. Wa'annan magabatan ya ce shine fahimtansu. Wa qala ba'du ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, minhum Ali ibn Abi Talib wa Zaid ibn Thabit wa Ibn Abbas wa Ibn Umar: idza tazawwaja ar-rajulu al-mar'ata wa lam yadkhul biha wa lam yafrid laha sadaqan hatta mata, qalu laha al-mirath wa la sadaqa laha wa alaiha al-idda, wa huwa qawlu Shafi'i wa Malik. Kuma nan duk da shi bai faɗo Malik din ba, amma Imam Malik ma a nan yake. Yace ba'arin wasu kuma ba'arin ma'abota ilimi har cikin sahabban manzala sasan, ka san shi mas'ala na sabanin fiqhu mas'aloli ne wanda har sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam sukan saba, saboda ba saɓani ba ne wanda yake mai illa, saɓani ne na fahimta, ko saɓani ne na kowa gwargwadon yadda fahimta. Manzala sasan zai iya magana ɗaya, mutum 10 suna wurin, 10 nan kowa ya fahimce ta daban, kuma ya je ya aiki da abin da ya fahimta, ko manzala sasan ya karrara masa cewa hakan daidai ne, saboda ba saɓani ba ne wanda yake mai illa, saɓani ne na fahimta, saɓani ne da yake nuna mene, saɓani ne da yake nuna faɗi da yalwar addinin musulunci, da yalwa ta addinin musulunci. Yace daga cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Zaid bin Sabit, Abdullah bin Mas'udin, kaji manya manyan malamai guda uku gingima gingima cikin sahabbai, wa Ibn Umar, ga na hudun su Abdullahi dan Umar. Su kuma sabanin haka shine idza tazawwaja rajulun mar'ata, idan mutum ya auri mace, walam yadkhul biha, bai yi dukhuli da ita ba, bata tare ba, walam yafrid laha sadaqan, bai riga ya bata sadaki ba, ko ba amma ayyana sadakin ba, an yi tafwidi ne, hatta mata, hatta mata, har ya rasu, suka ce eh to wannan tana da gado amma bata da sadaki. Wa alaiha iddatu. Ba fa nama ba ne, tishu ne. Yawa. Wa alaiha idda. Suka ce tana da gado, bata da sadaki, amma za ta yi idda. A nan sun ɗauki sadaki a matsayin kamar iwad ne, wato sun yi kiyasin sadaki kamar a matsayin abin saidawa. Kai ne ka je kanti ka sai abu, kuka yi ciniki da mai abu, sai baka ɗau kayan ba, baka bashi kuɗin ba, ka tafi akan zaka dawo ka karɓi kayan ka yi hauzi. Da ka tafi sai Allah ya maka rasuwa. Misali, ba a riga an ba da kuɗi ba, shikenan sai mai kayan shi cikin kayan saidawa. Kaga ba zai dawo a bashi kuɗi ba, ko kaya bai riga ya zama kayan gado ba har yanzu, saboda dama ba a karɓi kaya ba kuma ba a ba da kuɗi ba, rasuwa ta gitta. To sai suka ɗau sadaki a matsayin, suka kiyasta sadaki. Wa'annan daga cikin sahabbai da su Imam Malik. Imam Shafi'i yana da fatawoyi guda biyu. Ka san shi da yake bayan ya koma Misra ya canza da yawan fatawoyin shi, kamar yadda Maulana yake yawan faɗi. To daga cikin fatawoyin da ya canza akwai wannan fatawar. Yana da fatawoyi guda biyu. Idan ka je wajen, idan ka, wato idan ka je wajen fahimtar waɗanda suke ganin wannan matar tana da duka waɗannan abubuwan guda uku, za a bata sadaki, za ta ci gado, za ta yi idda, sai ka samu akwai fatawar Imamu Shafi'i a ciki, amma kadima ce. Idan ka zo wajen fatawar wanda suke ganin bata da sadaki, saboda mene? Saboda ai abin da zai halatta mata cin sadakin bai tabbata ba, dan bata tare ba. Suka ce amma tun da an riga an ɗaura aure, ta shiga cikin zirin matansa, to saboda haka za ta yi masa idda, za ta ci gado.
In ko za ta ci gado, za ta masa idda. To nan ma sai ka samu akwai fatawar Imamu Shafi'i a ciki, haditha kenan, sabuwar fatawar shi ta bayan ya koma Masar. An fahimta? Ya ce to shine kaulin Imamu Shafi'i, Imam Malik ma kaulinsa kenan. Qala law thabata hadisu Birwa bint Washiq lakanat al-hujja fiha fima ruwiya an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, wa ruwiya an Shafi'i annahu raja'a bi Masr ba'da hadha al-qawl wa qala bi hadisi Birwa bint Washiq. Yace inda hadisin Birwa da shi Ma'aqal ibn Sinanin ya faɗa lokacin da Abdullah bin Mas'udin ya ba da fatwa da haka, ya ce da ya inganta, to da za a samu cewa lalle shine hadisi da aka fa hujja da shi, kuma babu wani saɓani, ma'ana ba kuma wanda zai zo ya saba matuƙar ga hadisi ingantacce, ba kuma wani hadisi da ya zo ya faɗi saɓaninsa. Ya ce an rawaito daga manzala sallallahu, daga abin da aka rawaito daga manzala sallallahu alaihi wasallama, da shi za a kafa hujja. An rawaito daga Imamu Shafi'i cewa daga wannan fatuwar, okay, wannan fatuwar tashi ita ce kadima din, hadisa din ita ce waccan, cewa an rawaito daga Imamu Shafi'i cewa yayi taraju'i a Misra bayan ya koma Masar, bayan wannan maganar, ma'ana bayan da yana tare da su Imam Malik a ƙaulin su, tare da waɗannan gingima gingiman sahabban da hujjojinsu, to amma yayi taraju'i ya koma waccan fatawar bi hadisi Birwa bintu Washiqin, wato za a aiki kenan a wurin shi da hadisin Birwa bintu Washiqin. Wannan shine ƙarshen kitabun nikahi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine ƙarshen littafi na takwas a Sunan Tirmidhi. Da ba dan muna da ɗan ragowar lokaci kuma fara duba da sai mu kwana nan saboda mu tashi daga kan sabon kitab, shine kitabun rada, babu da zai magana akan shayarwa da hukunce-hukuncenta da abubuwan da take hanawa da kuma inda take daidai da nasab wajen haramci da kuma inda suke da saɓani da nasab wajen haramci. Amma me aka gani? Idan muna da tambayoyi da musamman da suka shafi aure, tunda mun gama kitabin aure ko mun kasa ɗabbaka komai akan auren, dama ya sa sharaɗi a nan makarantar kamar da aka sani cewa duk kitab ɗin da aka shiga ba za a fita daga wannan kitab ɗin ba sai an yi wani abu na taɗibiki ko ya yake. Haka ne? Ko misali kamar kitabun nika da aka shiga, a ce kafin a gama kitabun nika a samu kamar mutum 20 a nan makarantar ta hanyoyi daban-daban, wanda ba su da aure matasa, a ce makaranta ta tallafa musu sun yi aure da sunan makaranta. Cikin ɗaliban makaranta wanda suke da ɗaiɗai, musamman in ma'aikatan gwamnati ne, ko da sun yi ritaya kuwa, a ce makaranta ta tilasta musu ƙarawa, ko ta tilasta musu ƙarawa saboda kafin a fita, dan dai ya zama abin da muke karantawa muna aikatawa ko yaya, ko da 'yan kasuwanmu da ma'aikatanmu da limamanmu masu bibiyu, kowa ya ƙara haka dai. Na'am? Ok, to aran ma ya ce wai ko da bayan fita daga kitab ɗin ma ai ana iya tatbiki. Ma'ana ana iya aiki da babu. Wato gaskiyar magana, haɗa karatu da aiki muhimmin abu ne ƙwarai. Muhimmin abu ne ƙwarai. Dalili, ina faɗa a wani program ba daɗewa a Kaduna. Na ce mu tun da mu mun gaji wa'azi. Ko ina nufin iyayenmu da kakanninmu dama masha Allah duk malaman wa'azi ne, malamai ne. Saboda haka mu mun tashi mun ga ana ta wa'azi ne da wa'azi da wa'azi da wa'azi. To yanzu ta wace hanya za mu ɗan ƙara daga wa'azi zuwa gaba? Shine aikata wa'azin kamar yadda magabatanmu da suke yi. Magabatanmu da kamar irin misali watan maulidi ko ta munasaba haka, sai a ce ga wani shehin malami, kawai sai a ƙirga cikin ƴaƴansa da ƴaƴan almajiransa, a kirgo maza kaza, a kirgo mata kaza cikin zawuyan shi, ba tare da sanin mazan ba wasu, ba tare da sanin matan ba wasu, kawai sai a ce wance ƴar gidan wane ko wance ƴar shehi, wane ɗan gidan wane ko wane ɗan shehi, an haɗa su aure. Rana ɗaya sai a ɗaura aure 100, 30, 40, 50, 10. Duka mun san ana haka a zawuyoyinmu. Ko manyan shekhannan mu har wanda suke rayu yanzu, Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, ka'ida har wannan maulidin da ya wuce, duk ranar maulidi in aka kwana da safe ana ɗaure ɗauren aure aƙalla 20 ko 30 ko zuwa 50. Duk da dai yanayi kullum zamani yana tafiya, ana samun canje-canjen yanayi, yanzu ba zai yi a irin wannan auren mutum bai san mace ba, bata san shi ba, kawai a ɗaura aure irin wannan yanzu ya to duk da uslubin tsarin ya canja, amma dai har yanzu ana irin waɗannan auren. Ko makarantar gidan Sheikh Haruna Rashid, makarantar Sheikh Dan Almajiri Radiyallahu anhuma. Duk ranar walima ana ɗaure auren aure da yawa, wanda kuma zaka samu ɗaliban ne da ɗaliban ake haɗawa auren. To kaga ya kamata mu kuma mu ɗan samar da mu ma mu samar da wani ɗan ɗori daga wa'azi, shine aiki da wa'azi. Duk da makaranta ta yi wani abu muhimmi na aiki da wa'azi, shine da aka shiga kitabul menene qirada, ko an yi abu mai kyau wanda dai alhamdulillah an ci nasara, za mu iya cewa an ci nasara nawa? Ina Malam Idris? 8 cikin 10, an ci nasara 80% na abin da aka yi, alhamdulillah. Akwai 'yan matsaloli ƙananu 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 cikin abin har yanzu da wanda kuma dama baka rasa irin waɗannan abubuwan, wanda kuma duk abu na farko in za ku yi shi, experience yana zuwa ne ta hanyar kurakuran da kuka gani da inda kuka yi daidai da sauransu. Allah ya mana tawfiq, ya mana muwafaka. Ina jin za mu dakatar da shiga kitabun rada, inda akwai 'yan tambayoyi da za mu iya amsawa sai mu amsa. Insha Allah za mu shiga littafi na tara kenan, kitabun rada.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakallah, kamar yadda aka yi ya gabata a karatu cewa miji ya yi aure amma kafin a tare ko ya biya sadaki, a ba da sadaki, cewa sai shi ya rasu.
Na'am. Na'am.
So kenan zai iya yiwuwa a ce an yi aure ba a biya sadaki ba? A ɗaura aure ba a biya sadakin ba?
Shine tambayan?
Na'am.
Imana zai iya yi wa ɗaura aure ba da sadaki ba ta hanya ɗayan guda biyu ko sama da haka. Na farko, zai iya zama an faɗi sadakin a ba a ba da ba. Shine kake jin maroƙa an zo za su ce lakadan ko ajalan ɗin nan. Shi sadaki ana ba da shi ta hanya biyu ne, ko dai naqad, ma'ana ga kuɗi an kawo an bayar, ko ma dai me aka sadakin da shi an riga an hannanta, ko kuma ajlan, sadakin ya zama bashi ne. An ɗaura aure sadaki 100,000, amma sai ƙarshen wata za a biya. Ko an zo an yi ta rikici lokacin cashless ɗin nan, cashless ake cewa ko? An ɗaura aure, an yi transfer, an ce an yi transfer, kuɗi bai zo ba. Mata ta tare har ta fara laulayi, an fara zuwa asibiti, amma shiru ba a ga transfer ba. Aka yi ta rikici, ƙarshe dai sai da aure kusa rabuwa sannan aka samu wani ya warware matsalar. To irin wannan, ka san an samu matsalolin transfer wanda har yanzu ina jin akwai ɗaiɗaiku da ba a gama warwarewa ba. To irin wannan akwai aure bashi, to zai yi ta wannan hanyar. Ba a riga an ayyana sadakin amma ba a bayar ba. Akwai kuma nikahu tafwid, mutum ne babba wanda ake ganin kimarsa, ake ganin darajarsa, kuma an san ba zai wasa ba. Ya zo aka bashi aure, wannan ko bai ce ga zai ba da sadaki kaza ba, ko ana iya ɗaura auren. Sadaki dai wajibi ne, ba a aure bashi, amma ana iya tafwidin sa. Shi ke na ɗaura musu aure, shi kuma ya ga abin da ya dace ya ba da. Daga baya idan zaton da aka masa bai tabbata ba, ma'ana an masa zaton karamci yasa aka masa tafwidi, ana ganin a wannan ai ba zai yi wasa ba, tamkar wannan yarinyar ana ba da sadakin kamar 100,000 ne misali, an fahimta, sai ake ganin wannan ai wajen miliyon ma zai iya badawa misali. Kawai da ya tashi sai ya zo ya kawo 50,000. To wannan sai a sa rikici sosai, ba amma ba irin rikicin Kano na jahilci wanda ya faru kwanan nan ba. Ko an ɗaure auren zawarawa, gwamnati ta yi auren zawarawa, an ba da sadaki 50,000 hamsin hamsin hamsin. Wani ɗan siyasan malami ko wani malami ɗan siyasa, wani dai mai malinta da sunan siyasa, ya fito da sunan siyasa ya ce wa duka wannan auren bai ba. Wanda mun warware, mun yi, na yi bayanin matsalan da tsawo a nan ko na haɗu da shi a wurin ta'aziyyar rasuwa shekaran jiya jiya. Shi yana jin kunya, ni ina jin kunya, yana sun koyar da kai. Sai na ga to ma ba ma abin jin kunya. Malami ya fito a midiya ya yi magana kuskure a addini, ka fito ka ba da amsa wanda kai wanda kuma kowa dai yana neman mafita ne a wurin Allah. Shi yana jin kunya na masa, zai ce na masa raddi, ni kuma ba raddi ne ba, tahalilin mas'alan na yi da kuma yadda yake a wajen magabata. To irin wannan in mutum yayi karanta to sai a tada, akalla dai ya ba da sadakin tamka. In an yi nikahu tafwidi ana masa zaton zai yi abu mai girma, kuma ba laifi fa a ba da sadaki da yawa, duk da nassi ya ce auren da ya fi ƙarancin sadaki shi ya fi albarka. To amma wannan ba yana nufin ko mutane su riƙa ba da kuɗi kaɗan ba, ba manufan kenan ba. Shekaran jiya nan a nan National Mosque, juma'a da ta gabata shekaran jiya, bayan an gama sallah an ɗaura aure, ina daga ƙofar gida ina ji Maulana a speaker yana cewa an ba da sadaki, ina cewa lalle lalle a ƙara. Ban san nawa aka ba da ba, amma ina jin sa a cikin barkwanci barkwanci ne, amma 50,000 ne aka ba da ko?
50 ne ko? To ban ji adadin ba, amma ina jin sa a speaker yana cewa lalle lalle sai an ƙara. To kuma kaga cewa sai an ƙara nan fa yana da ma'anoninsa. A mazhabar Malikiya dama dai mun san 50,000 a yanzu bata kai sadaki ba. Ko a mazhabar Malikiya. To amma a wasu mazhabobin, ko da yake a mazhabar Malikiya ma na yi bayani a karatun da nake cewa na yi wa wani malami amsa. Mazhabar Malikiya tana kallon sadaki ta hanyar dinare, tana kallon shi ta hanyar dirham. Idan an kalle shi ta hanyar dinare, wanda shi ya fi shahara, 50,000 ba ta taɓa yin sadaki ba a yanzu. In an kalle shi ta hanyar dirham, to sadakin nan bana jin ya wuce 20,000 a mazhabar Malikiyan har yanzu, saboda yanayin yadda faduwan dirham yake da yadda dirham ya ƙasa, ana maganan azurfa ne ko, da yadda azurfa ta zama ba kuɗi ba yanzu, ya zama dinare shine kuɗi, kamar yadda dala ta lalata kowane kuɗi ya zama dala ita ce kuɗi, ko kullum tana lalata kowane kuɗi, ita kuma tana ƙara ɗaukaka misali. To at least dai wannan shine, ana iya ɗaura aure ba a faɗi sadaki ba. Kawai shi ya ɗaura auren ba sadakin ne ba za a yi ba, amma za a iya yi ba a faɗi sadakin ba, a yi tafwidi kawai, shi kuma ya duba abin da ya ga ya dace. Wasu ma akan yi da sadakin, daga baya shi kuma kawai bayan ɗaura auren ya ce to ya mata ƙari. Da yawa ni na gani ya yi ƙari cikin sadakin. Na ba da labarin ɗaya daga cikin shekhannan mu a nan ko, sai an ɗaura aure da wata iyalinsa babba ce mai daraja, ita ce yanzu a bayan ƙasa shi a wurin shi ba ma ya mai daraja kamar haka, dan ƴar shehunsa ce. Maulana Sheikh Abdulrazak radiyallahu anhu da ya aure ƴar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Ga sadakin da aka ba da, amma duk kyaututtukan da ya samu dalilin wannan auren completely ya ban mata. Duk abin da aka bashi, su gidaje, su waye, duk abin da aka bashi dalilin wannan auren, ya ce wallahi duka ya tattara mata cikin sadakin. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na ba da amsa ko? Na'am.
Assalamu alaikum. Maulana, A matsayin auren, ina so san saki nawa ne tsakanin ita wanda ta riga mijin musulunta aka raba auren, da ya zo ya musulunta aka mai da auren.
Wa alaikum salam. Ba'ini ne.
Ba saki?
Ba saki, a'a, akwai saki, amma saki ne ba'ini kawai, a matsayin saki yake wanda sai an sake ɗaurin aure kawai. Kaga irin su saki uku kenan. Ma ya saki ne ba'ini. Saki ne ba'ini. No. Wai ba ta yadda za a yi a samu a ɗabbaka wani abu cikin bayanin auren nan. An yi wani abu mai muhimmanci, afwan, kafin kai tambaya. An yi wani abu mai muhimmanci wanda wallahi sai muka ɗauka dukanmu dai a kyakkyawan niyyar mu abin zai zarce. 2018 ake cewa ko 2018 da ta gabata, an yi kitabun nikahi, ina zaton ko a Muwaɗɗa ko a Bukhari. Kafin a gama shi aka shirya wani conference wanda ya ba da ma'ana ƙwarai ko, wanda kuma mun ga yadda ya ba da ma'ana. Kafin wannan conference din a Muwaɗɗa ne, Maulana ya yi karatuka guda takwas, wanda kwanan nan na nemo karatukan da ƙyar da maƙyarƙyata, in ji Bahaushe. Ya yi wasu karatuka guda takwas wanda wa'innan karatukan guda takwas sun kunshe duka abin da ya shafi, ko da ba a ce duka ba dai, duk wata mas'ala da ake nema ta cikin ya za a zamantakewan aure cikin lafiya lau, ya za a gyara aure, ya matsalolin aure musamman a zamani, me yake kawo matsalolin aure, ta wace hanya za a ba a warware, duka yayi bayani. Tun daga neman aure zuwa ɗaura shi, zuwa sadaki, zuwa zamantakewa auren, zuwa duk abin da ya shafi aure daidai gwargwado a waɗannan darussan guda takwas. Kullum aka zo aka zauna a nan aka karanta hadisi ɗaya, to sai ya tahlili akan wannan matsalan, sai da aka karatu takwas. Na san da yawan mu sun tuna, da yawan mu sun manta. To bayan wannan kuma aka zo aka yi wani conference a nan ko, wanda aka taru aka ba da shawarwarin aure, aka yi program dai mai kyau, wanda kuma aka ce za a ci gaba da yi, amma dai Allah maɗaukakin sarki kuma bai sa an ci gaba da yi bayan wannan ba. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallah, mace musulma da ta aure Krista, ita sai ta koma addininsa, daga baya kuma ta zo kuma ta ce za ta koma.
Na'am. Mace musulma ta auri Kirista?
Musulma. Na'am.
Ko?
Eh, haka. Sai ta koma addininsa. Daga baya kuma sai ta sake dawa ce za ta dawo Cikin musulunci.
Musulunci.
Wannan aure tsakanin su?
To ai dama mace musulma ta auri Kirista, ka san wannan ba auren musulunci ba ne. Saboda musulunci bai yadda ma musulma ta auri wanda ba musulmi ba. Musulmi zai iya auren wadda ba musulma ba. An fahimta?
Na'am.
Amma musulma mace ba za ta auri mutum wanda ba musulmi ba namiji. To ka san dama tun ginin ai ba aure ba ne a musulunci. Ko? Tun ginin ba za a ce wannan ya fita daga musulunci ba, sai dai in ta kudure cewa hakan ya halatta mata. To wannan Wannan kuma shine ta yi inkarin ma'lumu min addini bid darura. Amma in ta san cewa eh, musulunci ya yarda ba za ta aure shi ba, amma ita dai kawai ta aure shi ne tana son shi, wannan kuma wata mas'ala ce daban. To kuma daga baya, bayan ta zama tare da shi din, ta dawo za ta musulunta. In ta dawo ta musulunta, wannan dai ba aure ba ne. Har yanzu ba aure ba ne, tunda dama ba aure ba ne. Mafhum? Insha Allah.
Assalamu alaikum, malam.
Alaikum salam.
Tambaya ta nan ita ce, wai malam, bambancin idda da takaba da ake. Idan miji ya mutu, mata suna yi wa miji takaba. Idan kuma ya sake su, suna yi masa idda.
A'a, shi fa idda larabci ne.
Ok, duka takaba ake.
Takaba Hausa ne.
Ok, duka idda ake nufin su. To hukuncin ma
Kawai illa dai shi Bahaushe yana bambanta, in ya ce takaba, takaba yana nufin iddatul wafati, iddan matan da aka saki. Idda biyu ne, akwai iddatul talaqi, akwai iddatul wafat. Iddatul talaqi shine iddan saki.
To malam, wannan da aka yi hukuncin cewa
Shi dai shi ban san sunan shi da Hausa ba, me ake ce mishi? Ina masu tunƙaho da Hausa? Shi da wannan sunan shi takaba. Ko matar da mijinta ya mutu, iddatul wafati sunan shi takaba da Hausa. To iddan saki kuma ya sunan shi? Na'am? Duk wanda ya faɗi sunan shi da Hausa, ko ba zazzage ne, na sallama mishi. Wataƙila bai da shi ne. Na'am.
Malam, hukuncin da aka aiwatar a cewa idan alal misali ta yi idda bayan ya sake ta, kaga ana tsammanin a bayan alal misali ya sake ta, kaga ana tsammanin wannan iddar da za ta yi, ana tsammanin cewa ko da za a samu juna biyu. Haka ne?
Ta shi ne dalilin iddar.
Shi kuma Eh, to shi kuma to wannan iddar da ta yi fa bayan bai bata sadaki ba, kuma bai tare da ita ba, kuma ta yi masa idda kuma ta gaji.
Ba an ɗaura musu aure ba?
Ok, ba a tsammanin juna biyu a wannan lokacin kuma.
Ba a Iddan na tana matan shi ne, ba na tunanin za a iya samun ciki ko wani abu ba. An fahimta? Ina na cewa ta tabbata a matsayin matan shi a musulunci. Sai haka za su shiga cikin zurin matan shi.
Assalamu alaikum. Akramakallah. Ni ina da shawara akan babin nikahi da aka yi magana, wanda kace ya kamata a ce an yi wani abu.
Kana son ƙara aure kenan.
A akramakallah, ba haka ba ne. Ni abin da nake so na yi, da yake a makaranta akwai dai abin da ake so a ce an aiwatar, akwai wani sulhu da nake so ko da bayan an tashi ne a ce an yi selection. Wani aure ne mai ban tausayi a ciki, amma sulhu yake buƙata. To ko da wannan aka yi, in aka shige wannan babin, Allah da an yi abin alkhairi fiye da
Shi ma wato babi, wato mas'alan sulhun aure, me ake kiran shi? Marriage counseling ko? Wannan abu ne wanda yana da muhimmanci ƙwarai, duk da cewa kuma kullun cikin shi ake. Yanzu Maulana in ya gaya maka rikice-rikicen auren da kullun cikin su yake da dama, to har irin mu ma na ƙasa na ƙasa, in ka ji rikice-rikicen wanda ake gyarawa, a wanda rikice-rikicen aure da suke na akwai rikicin auren da tun mas'alar wancan da na faɗa na 2018 har yanzu ba a gama rorewa ba. Har mijin ya zo ya yi aure, ya ƙara aure, ya saki wadda ya ƙaran, ya sake ƙarawa har ta haihu. Amma dai wancan wanda dalilin wannan karatukan da wannan conference ɗin da aka yi yasa aka kawo mas'alar zuwa wurin Maulana. Na tafi Maghrib, bayan nan na wata 4 duka ana cikin mas'alar, bayan na da aka ɗora, har yanzu ana ciki rikice-rikicen. Ko? Na aka Maulana. Aka rabu kalla. Aka rabu kalla. To ai sun san su ba Hausawa ba ne.
Assalamu alaikum.
Na'am.
A ce na ga wata a gida. Lafiya? Tana cikin ƙididdiga.
Ƙididdiga.
Tana cikin ƙididdiga. Sai a ce ai tana cikin ƙididdiga.
To
To da an ce tana cikin ƙididdiga, an san a sakinta aka yi.
Masha Allah.
Eh.
Wato lokacin da Lokacin da na ce watakila bai da suna a Hausa, wallahi tallahi na yi tunanin shi.
Ƙididdiga ake cewa.
Shehu Malam Warshu. Saboda shi malami na ne, na san shi. Kuma tsohon malamin zaure ne.
Masha Allah.
Ba ni kaɗai ba, nan da yawa sun san shi. Yanzu haka dalilin zuwan sa nan wani karatu ne Maulana yake so a assasa a nan masallacin, irin tsare-tsaren da ya sha faɗa shekarun baya, cewa a ƙara raya masallacin nan ya zama cikin kowane lokaci tun daga safe har akwai karatuka. Dalilin zuwan sa kenan za mu yi meeting. Yanzu ne ma lokacin meeting din ni na karya lokacin saboda wannan karatun.
Masha Allah.
Saboda Maulana ya ce min lalle ayi karatu, ya tafi Kaduna. To dama na wallahi na kaddaro shi a zuciyata, nace na san da shi Malam Washi zai magana, watakila yana da, ka san malaman zaure su duk irin kalmomi suna da su a Hausa, ko da Hausa tana aran Larabci ko zai zama akwai sunan su. Aga sunan shi ƙididdiga ko na ga wancan a gida sai a ce ai tana cikin ƙididdiga, kenan an san sakinta aka yi idda take. Eh.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Akaramakallah.
Na'am.
Na ce kamar idan mutum musulmi ya auri ahalil kitabi ko kirista haka.
Na'am. Na'am.
So kamar idan ya rasu, tana da gado ne ko ba ta da gado?
A ba matarsa ba ce?
Matarsa ce.
Tana da gado.
Amma bata musulunta ba.
Ai shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce shi fa yana ganin a ce wai ba gado tsakanin musulmi da waye ɗin nan, ya ce ya kamata a duba mas'alar. Yace saboda ai mutum yana iya auren matar da ba musulmi ba, da ba musulma ba, musulunci ya yarda masa. To shikenan kuma in ta rasu ko ya rasu ba za su gaji juna ba? Ko dalilin su na kharƙin wannan ijma'in kenan. To amma mu sani akwai muhimmiyar maganar da Sayyidina Umar yayi, wadda kuma ana ganin ta waqiyan, shine na cewa lalle ya yadda musulunci bai haramta musulmi ya auri wadda ba musulma ba. Sayyidina Umar ya ce amma dai abubuwan da suke faruwa na bayan an yi auren, wanda waƙi ya nuna matsaloli, wato matsalolin da suke faruwa, me ya kamata, wato auren da ya yi kyau har ƙarshensa na musulmi da wadda ba musulma ba shine kaɗan akan wanda aka samu matsaloli a ƙarshen auren. Sai ya ce saboda haka shi a daina. Ya ce kuma duk wanda ya samu ya yi aure, ya aure da ba musulma ba, sai ya mai bulala kuma sai ya raba auren. Gashi kuma musulunci bai hana ba. Aka ce mai dalilin? Sai ya ce saboda suna iya rabuwa ko ya mutu kashi ƴaƴan ta mai da su kiristoci. Baya faruwa? Akwai rikice-rikice suna nan da yawa, na san dukan mun san su ƙarƙashin wannan. Ko kuma ana tare a ce ma ga mutum musulmi ne yana tare da mace shi da ba musulma ba, amma a ce duka ƴaƴan ba musulmi sun bi shi. Ko har manyan mutanen ƙasar nan akwai, wataƙila number one ɗin ƙasar nan shi ma ka samu, ko wani abu makamanci, Allahu a'lam. Ko a ce mafi yawa ƴaƴan sun bita, ko kuma duka ƴaƴan sun bita, ko ma a ce an zo ana ta rigima, ko sun rabu ana ta rikici ta kwashe ƴaƴa, wanda kuma mun san yanda su ɗaya janibin, ina nufin kiristoci, suke dagewa akan duk wani abu da ya zama saɓani da ɗan uwan da musulmi, su suke dagewa akan in ya shafe su. Duk musulmin ƙasan nan mun san da yawa alƙalanmu, inda alƙalai a nan sun sani, duk kes ɗin da ya je kotu a matsayin mata ce ba musulma ba, suka ta auren miji musulmi, suka haihu ɗaya ko biyu ko wani abu, auren ya samu matsala, aka je kotu, kiristoci suna ɗau, wato suna bin wannan kes ɗin har sai sun ga ƙarshen shi. A lokacin da mu kuma al'umma musulmi sai dai mu mai da shi labari kawai, ai ya auri da ba musulma ba sun rabu, yanzu ma rikici ake akan 'ya'yan. To wa'innan dalilan da sauran sai yasa Sayyidina Umar ya ce shi bai ce haramu ba tun da halal ne, amma a daina. Yace kuma duk wanda ya sai na mai bulala kuma sai na raba auren. Yace ƴaƴan musulmi sun kare ne? Ce duk kalar duk matar da ka gani a wani addini, da duk dalilan da ya sa, dalilan da ya ja ka zuwa ganin ya kamata ka aure ta, akwai sama da wannan dalilin amma
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum. Akramakallah.
Afwan, wato shi da yawan magabata suna kallon dalilin cewa musulmi wanda ba musulmi ya aure zai iya auren wata take wani addini, Dalilin zamantakewar Madina ne, da lokacin musulmi suna da yawa, amma kuma akwai ƙarancin waɗanda za su aura ɗin. To amma tun da ba wani nassi da ya zo daga baya ya yi nuskan wannan nassin, shikenan mas'ala tana nan a matsayinta na mas'ala. To amma kuma inda matsaloli da suke biyo baya ba za su tayar da nassin ba, amma kuma za su sa a dakatar da wannan mu'amalolin. Na'am.
Akramakallah.
Na'am.
Mu ma dai tunda almajirai ne na malaman zaure.
Na'am.
Akramakallah, tunda mu duka mu wannan mu almajirai ne na malaman zaure.
Na'am.
Amma akwai abu ɗaya Hausa da yake ce, tunda ga akramakallah ya ta wannan, ko da zai samu mana maganan akan Hausa, idan wacce ta mijinta ta rasu za a ce mata bazawara. Ilahirin kuma a gurin Larabci za a ce armula, kaga wace ba bazawara haka ba. Haka da mu fere wani da muke magana, aka ce ma kamba, to ba bazawara bace haka. Amma Hausa kullum dai bazawara za a ce. Shi akramakallah zai mana bayani.
Yana maganan cewa A Hausa matar da aka saka, ta taɓa yin aure aka sake ta, ana ce mata bazawara.
Armula.
Haka ne ko?
Mai mijinta bazawara da mijinta ya rasu, ta rasu din. Ana ce mata armula. Kaga a Larabci ma akwai armula. In aka ce armula, ba mata bazawara haka bace ai. Wacce Wacce mijinta ta yi wafati.
Wanda mijinta ya rasu. Na'am.
Amma dai a Hausa ba a samu wannan Hausan ba. To aka ɗaukar to masha Allah. Kaga mu ko bari bari in ka je an za
Idan kuma yana nan ma za su ce shigo, amma kaga Bahaushe ne yana waje za ka shiga cewa zai shiga. In yana ciki za ka shigo zai ce shigo.
Shiga, shigo.
Eh, kaga shiga da shigo duk ɗaya ne go?
Haka ne.
Amma idan ina ciki ne zan maka umarni in ce shigo. Amma ina waje ba cewa zan ya zan ce da kai?
Shiga.
Yau wato wani sa'in akan samu haka. Da yawa an ka duba Hausa tana bani mamaki akan makallahu. Da yawa tana a wannan Larabci.
Haka ne.
Eh, to akan samu irin hakan. Eh, to gaskiya ni ban sani ba yanzu gaskiya muka ba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Akar makalla, wani ya tura matarsa saki kwanan nan akai abin.
Na'am.
Wani ya tura matarsa saki ta waya.
Na'am.
Sai text din bai je ba. Sai ya dawo masa.
Okay.
So kuma da ya gaya masa da baki, ta ce ko ta samu bata samu ba. Sai take roƙonsa ya yafe mata, a hakura a gyara abin.
Na'am.
To shine ke tambaya ya za a yi abin.
Wani ya tura matarsa saki ta hanyar Sai text message din bai je mata ba.
Ta hanyar text message. Eh, sai ya dawo, ya je ya dawo.
Sai ya dawo mata Kuma daga baya dalili yasa sai ya janye sakin.
Eh, ita da shi ma suke ƙoƙarin gyarawa. Shi da ita suke ba shi haƙuri, ya yi haƙuri.
Okay, ya gaya mata ya ce na tura miki text bai zo ba na saki?
Eh.
A to ai saki ya tabbata. Inda ya sanar da ita cewa ai na ma riga na tura text din ne bai zo ba. Amma idan da ya tura text din bai tafi ba, bata gani ba, wani shi bai gani ba, wani Ba wanda ya gani, Sai ya waye shi.
Bata gani ba. Ba wanda ya gani. Ba wanda ya gani.
Sai da text din ya dawo, to har yanzu hukunci da yana hannun shi na ya janye wannan, ya fasa ko ya tabbatar.
To alhamdulillah.
Amma inda wajen bata labari tana bashi haƙuri, ya ce to kin yi sa'a, amma da har na turo miki text na saki. Ta san ya turo mata text din, aka samu matsala, text din bai zo ba. Ta sani, shikenan saki ya shiga.
Oke, ko da ya faɗa da baki na sake ki, amma
Sosai ma. A sosai.
Eh.
Inda ya sanar da ita cewa, ko ya ce ai da hanna, ko da ca yayi, ka san in ba ta hanyar waya ba, ko da ca yayi mata kin yi sa'a, ai da hanna turo takarda a ka miki, ba a riga an kawo miki ba ne ta saki, amma dai yanzu shikenan tunda kin ba haƙuri, shikenan in ya sanar da ita.
Amma in ya faɗa ya ce ya saki, ta saku. Da baki.
Da baki.
Ba takarda.
To ai da saki da baki ake yi, takardar shaida ce kawai. Shi saki da baki ake kowa aikace. An fahimta? Insha Allah.
Assalamu alaikum, akramakumullah.
Na akram.
Da Allah, kamar irin aure da ake haka, mace ta zo, kamar irin a samu matsala ɗin nan, mace miji bai niyyar sakin mace ba, mace ta daga wuka haka ta danne shi.
Wallahi bana ji. Na'am.
Akramakallah, kamar irin saki, mace baka niyyar sakin ta ba, ta ɗauki wuka haka cikin dare ta hau kan ruwan cikin ka, ta ce in baka sake ta ba za ta kashe ka, sai ka sake ta.
Wallahi tallahi har yanzu ban ji ba. Na'am. Na'am.
Hello, gaba ta malam.
Na'am.
In baka sake ni ba zan kashe ka.
Na'am.
Shine tambayan da yake.
Okay.
Okay, istikrahan kenan. Mace ta ce wa namiji in bai sake ta za ta kashe shi. A to ya sake ta mana. Ai ko bai sake ta ba ma dama ya kamata ya sake ta.
In yayi wannan sakin
Ya tabbata. To shi mahaukacin ina ne ta ɗau wuƙa kuma ya sake ta, daga baya kuma ya dawo yana neman wani ya gyara masa aure, ta kashe shi kenan. An fahimta? Ai ba ma sai ta ɗau wuƙa ba, in kaga alamomin dama yar ta'addaci. An fahimta? Ba ma sai ta ce ba.
Assalamu alaikum.
Lisanul hal ta nuna maka wasu alamomi na za ta wannan, ka bar ta kawai.
Akramakum Allah, ko da bai da niyya.
Na'am.
Ko da bai da niyya din.
Ko bai da niyya, in yace ya sake ta, ya sake ta. Ai shi salasun jidduhunna jiddun waziluhunna jiddun. Duk da dai malamai suna da maganganu ƙarƙashin sakin da aka yi shi na tilastarwa. Na'am. Sai ya ce ya sake ta. To kuma so yake a gyara mai ya dawo da ita? A ka'idan wasu daga cikin malaman su za su ce sakin bai ba saboda tilasta shi akai. To amma shi me yasa yake so a ce bai yi ba? Sallu ala nabiyil karim. Na'am. To alhamdulillah. Na'am. Okay. Sai wadda mijinta ya mutu ita ce goruwa. Okay.
Wanda ta kai shekarun aure ta wuce, kamar shi sama da shekara 30 ba ta aure, ba a ce mata bazawara ita kuma. Sai a ce mata sabagi.
Saba giji.
Eh, sabagi.
Okay.
Ta wuce shekarun aure amma ba su yi aure ba.
Okay. Masha Allah. Sallu ala nabiyil karim. Alhamdulillah rabbil alamin.